Ɓangaren Arewa Jamus, 'yan wasan su suka rage waɗanda za su buga damben sarauta ko kuma suke cikin buga damben sarauta, akwai Ayi Kullum na farko kenan. Na biyu shine Autan Mamman, shi ma yana da haɗari sosai. Na uku akwai Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. A cikin wannan tafiyar 'yan damben kudu, Arewa Jamus waɗanda suka rage masu haɗarin gaske, masu haɗarin gaske ne, saboda Alasan yana ɗaya daga ciki, A yi Kullum da shi Autan Mamman. Ɓangaren Gurmaɗa kuwa, idan mun koma ɓangaren Gurmaɗa, akwai Dogon Dogo, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Ɗanladi na Geza, Bahagon Ali Kawoji, Sangon na Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Umaru, Shagon Jango, Garkuwan Yahaya Tarasa. Kai, 'yan damben na Gurmaɗa wasu ba zan ma iya kawo sunansu waɗanda suka rage a cikin wannan damben na sarauta da ake. To a nan nake ce muku, a wanda duk Allah ya sa yana cikin wannan wasan, mai rabo Ubangiji Allah ya bashi rabon shi, targaɗe karaya Allah ya kiyaye. Amma to sarauta kowane ɓangare Allah ya ba, muna masu taya su murna. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da wuni, barkanmu da wannan lokaci. Inda wannan rana ta yi daidai da 1 ga watan 7 shekara ta 2026. Inda da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas a nan cikin garin Ogere. Nake yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kamar yadda kowa ya sani, a yau da kullum a ci gaba da damben sarauta da ake bugawa a jihar Kano. To dambe ta ci gaba da yin zafi, sannan aski ya fara kawowa gaban goshi, dambe ta fara kawowa gargada. Ana gargara in Allah ya so, ana gargarar ƙare wannan wasan. Inda a wasannin da aka buga yau a jihar Kano an buga wasa guda uku, waɗanda yake wasanni ne masu zafi, sannan wasanni ne masu haɗarin gaske. Saboda a wannan wasan da aka buga yau ba wanda yake cewa shi yana tabbacin zai tsallake, walau Gurmaɗa, walau Jamus, walau Kudu. Inda a kowane ɓangare an taɓo. Akwai ɓangaren Kudu waɗanda suka nafsa yau, sannan akwai ɓangaren Gurmaɗa, akwai ɓangaren Jamus. Kusan dai za a iya cewa su Gurmaɗa su ne kan gaba yanzu da yawa, wanda yake suna da yawa sosai, sun fi kowa yawa. To sai dai abin da yake faruwa, shin wannan yawan da aka gare su bana akwai alamar cewa wasan jihar Kano Gurmaɗa za su buga da Gurmaɗa, ko kuma kamar yadda an ka saba, kamar wancan bayani da na yi a baya na cewa duk yawansu za a yanke yawansu, a rushe yawansu domin a samu a je final da Bakude ko kuma Bajamishe. Duba da idan an yi haka ana sa ran wasan zai fi kawo kuɗi, sannan wasa da adawa da gaba ya fi jan hankalin 'yan kallo. A ɓangaren dambe na farko-farko wanda an ka buga yau, Alin Bata Isarka ya yi rashin nasara a hannun Shagon Agantsare, inda Shagon Agantsare na ɓangaren Gurmaɗa ya samu nasara akan Alin Ba Ta Isarka, inda an yi dambe kusan turmi uku, kusan uku so uku ne babu kisa, inda aka rubuta musu yes or no. Daga ƙarshe Allah ya ba shi Shagon Agan Tsare nasara, aka jefa musu yes or no. Shi Shagon Agan Tsare ya ɗauko yes, inda shi Alin Ba Ta Isarka ya ɗauko no. A dambe na biyu da aka buga, duka da Gurmaɗa aka buga, duba da cewa Gurmaɗa sun fi kowa yawa yanzu. Duka a haɗe Gurmaɗa, a haɗe Kudawa da Arewatawa, duk ba za su kai yawan Gurmaɗa ba. Inda an buga dambe tsakanin Bahagon Ali Kawoji, inda dambe ne mai haɗari. A lokacin da aka ce aka fitar da jadawalin wannan wasan, Gurmaɗa ba za su yi bugun gaban cewa a suna tunanin za su kai wani mataki ba, in dai za a buga dambe Dogon Messi a wannan iska mai busawa. Inda an buga dambe tsakanin shi Alin Bahagon Ali Kawoji da Dogon Messi, inda ba tare da ɓata lokaci ba, Allah mai kowa mai komai sai ya ba Dogon Bahagon Ali Kawoji nasara, ya sumar da Dogon Messi. Inda a dambe biyu da aka yi, Gurmaɗa sun samu nasara biyu, sun fitar da Bakude ɗaya da yes or no, sun fitar da ainihin sun bige Dogon Messi, wanda ake ganin ƙaya ce a daidai wannan lokacin. Ana ganin duka 'yan damben Gurmaɗa da ake ganin sun rage. To Bahaushe ya ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare, saboda in dai aka ce dambe ne da Dogon Messi, to sai dai in an riga an tashi, babu wanda yake wani bugun gaba ya ce ai shi Dogon Messi hanya ce gare shi, duba da ana ganin yadda Dogon Messi yake yi ma 'yan tashen Gurmaɗa waɗanda yake masu nausawa a faɗi. Inda wasa na uku da aka buga shine tsakanin inda Allah ya ba Dogon Bahagon Zayyanu nasara, inda dambe an buga ne tsakanin Mahaukaci Shagon Babba. Ina ji in na faɗi daidai kamar haka suna yake: Mahaukaci Babba Shagon Shamsu, ko kuma shagon Mahaukaci Shagon Babba Shagon Shamsu, wanda shine dambe na uku da aka buga. Damben shi ma an buga shi tsakanin Gurmaɗa da ainihin Arewa Jamus, inda a can a baya na gaya muku da cewa Gurmaɗa sun fi kowa yawa a cikin wannan tafiyan. Duka a haɗe Jamawa da Gurma da Kudawa ba su kai su yawa ba. Inda a can baya duk wasannin da aka yi ana ganin Gurmaɗa, Arewa Jamus sun fi kowa yawa, saboda a duk lokacin da za a buga wasa su ma sai an yanke musu yawansu gaba ɗaya, an cire musu yawansu domin a fitar da jarumi guda wanda zai kai final. To a daidai wannan lokacin da muke, a wannan gaɓar da muke yanzu, Mahaukaci Babba Shagon Shamsu ya samu rashin nasara a hannun Dogon Bahagon Zayyanu a wannan wasan da suka buga na damben sarauta, inda yanzu za a iya cewa a ɓangaren kudu ba zan iya gane adadin ko nawa akwai ba, amma ɓangaren Arewa Jamus ina jin